Kawai haska bindigar da ake ana haske fitila can. Wallahi Amir na haske tilan nan. Kawai sai haske ta oh mutane suka gici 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 gici. Ni kuma nan sai ni haka da gudu. Nan lamination duk gashi nan zaune. Nan wurin na yadda wannan abin ina yadda ta. Sai na je na ɓoye bindiga haka. An ce in suka tada ni ita kashe ni za a yi. Sai na ɓoye ta ƙarƙashin wani gado. Sai na rarraho. Sai na shiga makewayi. Suna iske ni makewayi sai wani mutum haka suka riƙe ni. Sajen, sajen, taho ga sunan, taho ga sunan, ga mai gidan nan. In ba shi kuɗi. Ya ce ni ban da kuɗi. Na je kan da kasuwanci lemu nake, aka ce ɗan banga ne. Ba ɗan banga ba ne, ni ban ma san banga ba. Eh, ina kuɗi suke? Na ce ni ban da kuɗi, ku zo mu je in ba ku. Ina zuwa noman da na yi ne da masara ce da wata dawa suka sauransu, sai na kwatanta masa na ce to ni dai ban da kuɗi amma na sha da an kashe ni za ku kashe ni kawai. Wallahi tallahi shi kenan ƙarshe sai suka wuce suka bar ni suka haska kamar na gane wani kuma sai suka mun attack da bindiga. Sai suka ci can wurin iyalin nawa matan nawa sai suka iske ɗaya ta maƙwabciyata suka zo sai suka ce tashi ki ba mu kuɗi. Sai suka je suka samu ko 500 ta ba su. Sai yarinya ta ce babanmu ya ce da waya ƴar ƙarama. Sai shi kenan ita kuma matar ta taho a bata kwagiri sai suka riƙa kwagirin haka ba mu kuɗi ko mu halbe ki. Ta ce bata da kuɗi sai suka ɗauko sanda sai suka bata za su halbe. Sai ta ba su wannan kwagiri akwai 7,500, 500 ɗin sai ta mallake ma na cikin kwagirin. Wallahi tallahi.
To an ce akwai yaron da ya rasa ranshi, kai ne baban shi yaron?
Eh, shi wannan ɗana ne wanda na haifa. Ɗana ne wanda na haifa, ni ma an so in gwada mana shi a gwada mana shi ban gani ba sai aka kama shi cikin mankara. An hana in je lokacin ni ma ina ta jikina.
Ya sunan shi?
Wallahi Ishaqa, ni kuma Abdulkadir nake. Wallahi.
Ya aka yi lokacin da suka halbe shi?
To lokacin da suka halbe shi ni dai ban sani ba. Saboda dai an kwatancen hidin ce aka ya zo hawan tsira diren shi katanga. Sai aka halbo shi ta kan katangan nan ya faɗo ciki jane jane. Eh, ba ma gidansa ba, can cikin gari ne. Wallahi.
Ya shekara nawa da haihuwa?
Ito ala haƙiƙan ina ga shi ma zai tasamma wajen kusan 20. Nan duk kakannin shi ne.
Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Allahumma amin.
Allah ya taƙaita.
Ya ƙanin shi ɗan Suleiman.
Ya sunanka baba?
Ni Abdulkadir nake. Garawa magaji. Da Allah sa dan shi ƙanin na ga su nan wancan sun an san mai 410,000 da mashin ɗin shi kuma ƙanina sun taimai da shanu.
In tamu ta zo Allah sa mu cika da kyau.
Ya can magaddai na su ma duk sun sai mata da shanu ga su nan duka bakin gwargwadon iko. Wallahi tallahi. To haka Allah ya sa ƙarshen abin kenan wurin ɗana an taimai da rayuwar shi.
Allah kiyaye.
Haka Allah ya rubuta. Allah ka rufa asiri. Allah sa ka zama mai alkhairi. Allah ka ji kansa, Allah shi gafarta masa, Allah shi yaye mashi. Za ki iya bayani in ban kuma kawai shi kenan. Alhamdulillah.
Ya sunanki?
Sabira Abdulkadir Isa.
A'a, ba ta yi magana. Ya sunanki ne?
Sabira, Sabira.
Na'am? Ga wani abun alhini ya faru game da ɗanku, ko me za ki ce?
To, ni dai yanzu ban ma me zan ci.
Yi bayani kawai. Allah ya ji kansa, Allah shi gafarta mai, Allah sa kwanciya huta. Wanda ya zama alkhairi kenan.
Allah ya ji ƙanshi da rahama. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Allah ya sa an huta. Allah ya sa can ya hiye mashi nan.
Ki magana. Sunan ki da Allah.
Wasila.
Na'am?
Wasila.
Cikakken suna na mahaifi fa. Wasila Umaru ko?
Audu. Audu.
Da Wasila Audu. Shekara ki nawa?
Gaskiya ban sani ba.
Na'am. Ba mu labarin abin da ya faru da ke jiya to.
Sun zo ne su biyar suka tadda ni cikin ɗaki. Da suka zo kawai sai suka banka. Da suka banka sai suka mare ni. Da suka maren sannan sai suka ce in ba su kuɗi. Sai na ce musu babu kuɗi. Suka ce mijina ɗan banga ne, za su kashe shi idan yana nan. Sai na ce musu ai baya nan. Sai suka ce to mu tahi, sai suka jawo ni. Sai suka gaggaɓe man wannan wardrobe ɗin da sauran, suka ɗauki kuɗi sai suka fita. Sai biyu suka ja ni sai muka tafi. Da muka tafi sannan sai da muka kai daji sannan sai shanunsu haka suka watse. Sai suka ce man to, sai guda sai aka ce sajan ku tsaya. Shanun sun watse sai suka sake ni sannan sai na rugo. Ina rugawa na zo cikin kwarara na kwanta. Sannan sai suka tafi suka ƙyale ni.
Tahi.
Daga nan bayan sun tafi aka kika tashi kika dawo gida, an yi tafiya mai nisa?
Bakin nan ne bakin gonakai kawai suka bani. Ba a yi tafiya mai nisa sosai haka ba. Sai na dawo.
Kina ganin kin kai kamar minti nawa to kuna tafiya?
To za nan ta yi dai awa to misali.
To ya aka yi kika dawo gida?
Kawai a hakan da ƙarfin hali sai na taho, sai da suka tafiya su na ji sun bar garin, sannan sai na fito he daga cikin kwalalan sai na tako ƙahuwana na taho.
A cikin dare ko da gari waye?
Da daddaren na dawo, ko takalma hakan babu, a hakan na dawo.
Bayan kun tafi kin ji wata fira da suke yi haka, wace irin fira za ki iya tunawa suna yi, wata maganganu ko wani abu?
Kawai ba su yi wani ɗumi ba, sai dai sajan ɗin nan kawai da suke kira. Babu wani ɗumi da suke, sai dai sajan da suke kira suna kira in akwai 'yan banga sai sun dawo sun kashe su.
Shi mijin naki ɗan banga ne?
A'a, ba ɗan banga ne ba.
To, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ahmad Barawa.
To Ibrahim Ahmad Barawa, me ya faru?
To, a jiya dai wajen ƙarfe 8 na dare sai muke ji daga yankunan nan namu ake cewa ga mutanen nan sun fito kusan mashin 50, wanda muna ta jin dai ina za mu ji su, ina za mu ji su, ina za mu ji su. Kwatsam wajen ƙarfe 9 saura sai muka ji su a cikin garinmu nan Barawa. Ana nan wurin muka sun kama halbe-halbe, suna kwance mutane dabbobi, suna kuma ɗaukan ma mutane mashina, suna abin da suka ga dama da shi suke cikin garin. Wanda ni abin da ma ban wani takaici, a lokacin da kafin abin ya faru, gab da abin zai faru a saura minti 5 haka, jami'an tsaro sun zo wannan garin namu, amma jami'an tsaron nan suna ba da baya, bai wuci minti 5 ba abin da ya faru, kuma suka kasa dawowa har sai wajen awa 1 da wani abu sannan suka dawo. Sun dawo sun hara halbe-halbe, bayan sun kwashi abin da za su kwasa, sun takaita wanda za su takaita, sun kashe wanda za su kashe, sannan sai ga jami'an tsaro sun hara halbi. Suna jin jami'an tsaro sun hara halbi, barayin suka nemi hanya za su tsere. Alhalin mu ko mutanen garinmu ba mu san da abun nan ba. Inda an san da abun nan, ƙila ƙarshe wanda masu 'yan makaman za su fito a sanya zai kamata a yi, ko ba komai da ɗan yi wani abu wanda yake. To tsakani Allah mutanen sun mame mu ba ƙaramin mama ba. Sannan akwai kiran da nake so in yi.
Kafin kiran, shin suwa suwa ne aka kashe ma dangi ko wani abu?
To. To ni ma nan kai ya tashe ni, saboda an kashe kakata wadda ta haifi babanmu. Kako ta shahe ni. Sannan an kashe wani yaro kuma. Kaga wannan mu, kaga mu aka yi mutuwa kenan wannan, kuma mu abu ya shafa sosai saboda mun rasa rai. To wannan shine.
Bayan rasa rayuka kun rasa dukiyoyi?
Eh, mun rasa dukiyoyi saboda ma da shanakai an kwashe su. Da namu da na 'yan uwanmu duka an kwashe, ba wanda aka mu wani abu. Saboda Allah.
An ce da ɗan gari aka cika, kuna zargin akwai wani wanda za ku iya ganin?
To abin da ke ba mu ma tsoro, zaka ji an kama a ce nan gidan wane ne, in gidan wane ne, in wane, in kamar maraya ne ma a ce akwai gidan da suka je suka ce wannan maraya ne. Akwai wani gidan da aka je aka ce wannan shine maciyacin ma nan unguwar, shine talakan da bai da komai cikin unguwar. A ƙyale mai, an kama san shi za a yi aka ce a ƙyale mai san shi. Kaga in ba ɗan gari wa san wani abi, kaji an kama bakin wannan a ce wane wane ne wannan. Kaga ai kenan akwai shi mutum da ke cikin gari kenan wurin. Kaga in babu wanda ya san gari, ya san abin gani, ya san mutanen gari, ya san gidajen mutane, kaga ba za a ce ba a ce wannan gidan wane ne, wannan gidan wane.
To yanzu a ƙarshe wane kira za ka yi?
To kira na ga jami'an tsaro, tsakani Allah kwanakin baya an yi yunƙuri tun daga wajen August ɗin nan zuwa yanzu, da an yi ƙoƙari, amma tsakanin wannan daga September ɗin nan, daga October zuwa yanzu, tsakani Allah abun ya dawo. Saboda Allah da an yi, an samu zaman lafiya, amma yanzu gaskiya babu shi. Kira na ga wannan ga ita gwamnati kanta, tsakani Allah sani cewa su talaka wannan amana ce gare ta. Su ma talaka amana ne gwamnati. To abin da ya tunda sun san haƙƙin talaka na kansu, to ya kamata su yi yunƙurin yin wani abu a ƙasa. Saboda abin da ke akwai, ka tuna da tsakanin Barawa da Katsina bai wuce kilomita 3 ko 4 ba. To an zo Barawa ƙarshe za a yi cikin garin Katsina an habbata fargaba. Eh? Inda ba tunanin za a je a mutu wani abu, za a shiga a je a mutu wani abu. To kaga in haɓu gwamnatin nan ba ta ɗauki mataki akan abun nan ba, to komai zai iya faruwa. Wannan shine kira na gwamnati. Sannan ina ƙara addu'a ga su wanda suka rasa dukiyoyinsu da wanda suka rasa iyayensu da kakanninsu da sauransu da 'yan uwa. To Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah ya maida mu wanda suka asarar dukiyoyi mafi alkhairi.
Ni gidana shanu ne suka ɗauka. Shanu ne guda uku. Eh, ba su ɗauki tunkiya, ba su ɗauki akuya ba. Shanu ne kawai suka, da yake bakin hanya ne suna cikin gaugawa. Yayin da suka shiga ma sannan sun ji bindigar ma'aikata, cikin tsoro suka kwanto wannan shanu suka fito. To nan Allah ya sa Allah ya taimaka aka samu ahuwarsu da sannan ma'aikatan suka ji ƙarar bindigar su. Amma ko ga sannan ɓannar da suka yi ba kaɗan ba ce.
To akwai asarar rayuka?
Eh, akwai. A wannan an kashe wani ɗan ɗan maƙwabcina da wata tsohuwa tana cikin gari. Shi ba ma can gidansa aka kashe shi ba. Yana tare da abokansa nan cikin gari.
Suna tare da wani ya hau bango ya ƙetara ya faɗa wani gida. Gudan ya ƙetara shi kuma ya zo ya hau bangon kawai sai suka halbe shi. Guda ya ce kar ka barshi ya shiga ya faɗa gidan nan, kasan baka san abin da zai ɗauko mana ba. Sai suka halbe shi, daga nan sai ya faɗi da.
To ko kun lura da me suka yi amfani da shi wajen tafiya da waɗannan dabbobin da suka ɗauka?
Kaman
Ko sun zo da wani abu ko mota ko wani abu da suka ɗora su ko kuwa?
To na ji dai suna cewa ina mota, ina mota. To daɗa ni dai ban ganta ba, amma sun zo da mota ba su zo da ita ban sani ba.
Amma dai kora su suka yi.
Kuma ga babura sun ɗauka.
To kai yanzu aƙalla za a iya cewa nawa dukiyarka ta kai ta darajar nawa wadda suka ɗauka?
To aƙalli dai inda zan ƙiyasta dai za ta kai 800,000 gaskiya. Eh, aƙalli kenan.
Darajar shanu.
Eh, shanun ba.
To yanzu wane kira gare ka?
To kira gare mu gwamnati ta agaza ta dibe mu da idon rahama, ta taimaka mu da jami'an tsaro waɗanda za su kula da mu kuma su tsare mu dukiyarmu da rayukanmu, saboda wannan abu tashin hankali ya ishe mu ƙasar nan. Tsakani ga Allah, da muna samun sauƙi sanda aka taso da tsaron nan, muna ta murna, muna ta addu'a, to kuma abin yanzu gashi ya koma ɗanye kuma.
Ga an kulle mu layuka wanda za mu.
Eh.
Kuma nan rufe layuka ya shafi nan Bara?
Ya shafi nan ƙwarai kuwa. Babu MTN, ba abun nan, ba Glo.
Shi ne babban matsala.
To ya aka yi aka samu jami'an tsaro?
To jami'an tsaro shi ka san in aka nan
Wayarka.
to da su akwai layukan.
Akwai waya a aljihunka ko?
Eh, akwai wa. Ko kira ne ake?
Kiran dai za ka yi. Eh, ina ji.
To su ka san in akwai sabis ɗin da ake samu wanda za a kira tunda ana lambobin su nan wurin. Da abu ya faru kamin ya kai ga faruwa da aka ji labarin su, an sanar da su. To kuma cikin ikon Allah, to sanda dai suka zo dai mutanen nan suna cikin ɓarna dai suka zo.
Sun ɗauki lokaci kafin su zo.
Sun ɗauki lokaci, eh, tunda kafin ma'aikatan su zo sai za a kai kimanin kamar minti 50 ko awa guda ma misali.
50 da.
An kai tunda dai sun yi awa 1.5 cikin garin nan.
Amma an ma kai awa gaskiya.
Da farko dai sunana Awal Shu'aibu, wanda aka fi sani da Lawal Buzu Barawa.
To Malam Lawal, me ya faru ne jiya da dare a garin Barawa?
Eh to, a jiya Barawa muna zaune ƙarfe 8:42 kawai sai muka ji halbi na 'yan ta'adda sun shigo cikin wannan gari, wanda dama tun 8 saura aka fara gaya mu cewa ɓarayi sun hito, ga sunan sun yo nan wajen. To sai saboda ba a kai rai, ba mu taɓa tunanin cewa za su zo nan wajen ba. To ba mu muka dai zauna nan ana ta dai kiyayewa a samu yanda za a ɗanyi. To amma ƙarfe 8:42 duk mutane suna zanzanne, wasu suna gidajensu, kawai sai muka ji halbi. Ashe sai lokacin nan ɓarayin nan sun riga sun zagaye garin, ƙofa ɗaya suka rage wadda ita ce za su samu su tattara mutanen su kora su, su kuma su ci karensu babu babbaka. Da wannan suka yi amfani suka kora mutane suka fita waje, suka fita daji, wasu mazajen kuma suna cikin gida, wasu suna bisa shigihu, suka zo suka kora dabbobin mutane da shanu da awaki, suka kuma ɗauki mashinan mutane, suka bugi wasu, suka kashe wasu. To wannan shine abin da ya faru.
Ai da suka shigo, ya sun shigo da makamai ko kuwa dai?
Eh. A makamai kai, saboda tun kafin su shiga ainihin cikin ƙwaryar garin suka fara halba bindiga bayan sun riga sun zagaye garin. Saboda haka sun yi zo da bindigogi yanda baka tunani, halbi suka yanda ka san ana yaƙi. Saboda duk wanda ke kusa da garin nan ya ji halbin, ya ga kuma tashin bullets yanda yake yawo sama. Halbi suka yi sosai, sun yi halbi sosai, sun kashe mutum biyu yanzu haka a nan cikin garin, sun kashe mutum biyu a waje, sannan sun halbi mace ɗaya wadda bata mutu ba. Amma yanzu wa'annan biyun da nake gaya maka duka yanzu aka gama zana'idar su a wannan garin. Ɗaya tsohuwa ce, ɗaya kuma saurayi ne. Wa'annan su ne mutanen da aka kashe yanzu haka. Sannan sun tattara shanu sun kora, sun tattara mashina sun kora. Don yanzu haka ba zan iya gaya maka adadin shanun da suka ɗauka ba, saboda har yanzu ake ƙara samun wani result ɗin na cewa an ɗau na wane, an ɗau na wane. Kuma sannan wasu da suka tafi sun ɗan dawo. Sannan yanzu haka mashinan da suka ɗauka, mashin ɗaya kawai aka gani can wanda sun tafi da shi ya ƙi tashi suka bar shi. Amma sun tafi da mashinan mutane, musamman mashinan haya, wanda da wannan mashinan mutane suke ɗan laɓewa su samu su kula da yanayin rayuwarsu na hanyar neman abincinsu. Duk an bi an kora wannan. Akwai wanda sun shiga gidansu sun ɗau sa sun ɗau mai mashin, wanda mashin ɗin shine na neman abincin, duka sun haɗa da san shi da mashin ɗin sun ɗauke. To wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu a daren jiya, wanda sun zo tun ƙarfe 8 ɗin nan da nake gaya ma da minti 42, amma suna cikin garin Barawa har ƙarfe 9:15. Har ƙarfe 9:15, kaga akalla sun kwashe awa 1.5 suna cikin wannan garin suna wannan aikin.
To ya maganar jami'an tsaro?
A jami'an tsaro a lokacin da ake tsaka da yin wannan abin gaskiya ba mu gansu ba.
Hasali kafin a fara abun akwai motar 'yan sanda da ta gitta ta wuce. Bayan wucewar ta bai fi minti 10 ba aka fara wannan halbe halben, ɓarayin nan suka shigo. Da ta wuce yamma ta yi. Ni ina zaune bakin titi ta wuce. Tana zowa ta wuce sai na ce kai, mashin ɗina waje yake tsakar gida, bari in je in sa shi ɗaki. Ina gama sanya shi ɗaki na kahe, ina kulle kan ina fara jin halbi. Wannan halbin da na ji in hito, sai ina zuwa ƙofar gidana da yake hanya ce, sai na ga mutane na ta gudu, na ta gudu. Ina hitowa sai aka ce ai cikin garin nan ɓarayin nan suke. Ashe to sun riga sun yi ma garin kuri kawai sun bar ƙofa ɗaya. To wannan ƙofa ɗaya ta nan mutane suka yi ta hita. Ta nan mutane suka yi ta hita suna barin garin. Duk wanda suka tadda gida za su bugai in bai da kuɗi, in yana da kuɗi za su anshi kuɗin shi su ƙyale shi. Sun mari matayen mutane, sun yi duk abin da ya kamata su yi, amma ba dai wata mace da suka yanka ma mutunci haka.
An taɓa shigowa nan garin dama su sun taɓa shigowa ko kuwa dai?
Ba a taɓa ba, sai dai sai wai suna dai ta faɗin cewa dama za su shigo, za su shigo. To kuma Allah bai ba su sa'ar shigowar ba har sai jiyan. Jiya kam, saboda kuma jiyan lokacin da ake ta wannan maganai kawai sai ga su ɗin. Saboda tsakanin da Allah ba ƙaramin yawa gare su ba. Dan gida gida suka ringa bi, kuma duk gidan da zaka ji sun shiga daga mutum biyar za su shiga sai shidda. Daga mutum biyar sai shidda, kuma dukkan cikinsu babu wanda ba za ka gani da bindiga ba, duk wanda zai duk inda za su shiga.
Aƙalla sun kai su nawa?
Aƙalla mu dai abin da aka ce ba mu iya gane, amma an ce sun hito mashin 35. Na mashin 35 mutum uku uku, ka ga in ka lissafa mutanen suna da yawa. To saboda haka ba mu iya gane adadin yawansu saboda ba hankalinmu kwance ba balle mu tsaya mu san yawansu. Amma dai duk gidan da suka shiga daga mutum biyar sai shidda suke shiga. Kuma wasu na iya shiga yanzu su hita sun tafi, wasu kuma su zo su sake shiga. Yan akwai gidan da suka shiga can, bayan sun shiga sun gama wannan wasu suka zo suka shigo, ku kawo wayanku, suka ce wa'ancan sun ansa. Suka juya suka tafi.
To yanzu ya kuke tsammani tunda an ce da ɗan gari aka ci gari, kuna zargin akwai wasu daga cikin garin ku da za su yi wannan?
To ai zargi tunda babu wani wanda kai kake kai ma ranka cewa zai iya yin wannan huɗɗai, kaga ko akwai shi sai dai ka bar ma Allah al'amarin shi. Tunda babu wani wanda mu muke ruwaitawa a zuciyarmu cewa daga cikin garin nan ya yi jagorancin su zuwa wannan garin. Eh, dama ba a yin abu ba ɗan gari, amma mu yanzu ba mu da wani wanda muka sa a rai wanda muke tunanin cewa zai iya yin wannan abun. Sai dai kawai mun bar ma Allah al'amarin, shi zai iya magance mu wannan matsala. Saboda in mun dogara ga cewa jami'an tsaro ko gwamnati, mun tabbatar da cewa yanzu wannan kasawarsu ce ta fito fili. Saboda kilomita 15 daga cikin birni zuwa inda aka yi wannan abun a ce ba a samu ɗauki ba, kai ka san in ka ce ka dogara da hukuma ta maka wannan aikin ka yi kuskure. Saboda haka muna dai ta addu'a Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu. Sannan kuma ita kanta gwamnati gaskiya dole ne su sake shiri. Su san cewa wa'annan mutanen fa da ake bi ana kashewa ana kwashe masu dukiyoyi su ne fa mutanen da suka kafa su suka zama gwamnatin. Ba haka nan kawai ka tsinci kanka a cikin ofis ba aka ce kai gwamnati ne. Wa'annan al'umman da ake kashewa su ne suka yi ka ka zama waye kai gwamnatin. Saboda haka idan babu wa'annan mutanen gobe suwa za ka shugabanta? Idan babu su gobe suwa za ka jagoranta? Idan babu su gobe suwa za ka hito su nema su jagorance ka?